Tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya zargi gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da karkatar da naira biliyan 50 da ya karɓa daga gwamnatin tarayya domin tallafawa waɗanda fashin bam ya shafa a jihar sa. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya yaba da sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin Tinubu ke aiwatarwa. Jama'a, barkanmu da dare, ga takaitattun labaru da gwamnatin tasha ta Hausa News Today. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya tashi daga birnin Lagos zuwa Turai a ranar Lahadin nan domin ci gaba da hutun ƙarshen shekara gabanin wata ziyarar aiki da zai kai Abu Dhabi da ke haɗaɗɗen Daular Larabawa. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin watsa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya yaba da sauye-sauyen tattalin arziki da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake aiwatarwa, yana mai cewa sun taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa ci gaban jiharsa. Gwamnan ya bayyana haka ne a wata hira da 'yan jaridu a Nasarawa, inda ya ce sauye-sauyen sun shimfiɗa tubalin ci gaban tattalin arziki mai ƙarfi a jihar Nasarawa da ma ƙasa baki ɗaya. Ma'aikatan majalisar dokokin ƙasa sun nuna rashin jin daɗin su akan ci gaba da take ƙa'idar daidaito, wato federal character, wajen naɗa sakatarori, inda suka yi gargaɗin cewa yin watsi da tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa zai iya sa su tafi yajin aiki. Ƙungiyar ta bayyana wannan matsayar ne a cikin wata wasiƙar ƙorafi da ta aikewa shugaban hukumar kula da ayyukan majalisar tarayya a ranar Lahadin nan a Abuja. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce ta daƙile wani yunƙurin 'yan bindiga na kai hari a ƙaramar hukumar Maru ta jihar a safiyar Lahadin nan. Wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar DSP Yazid Abubakar ya fitar ya ce sun samu nasarar daƙile yunƙurin ne bayan samun bayanan sirri. Tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya fitar da wasu takardu da ya ce suna tabbatar da cewa gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya karɓi naira biliyan 50 daga gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cewarsa, an amince da kuɗaɗen ne a matsayin tallafin gaggawa bayan fashewar bom da ta auku a Ibadan a watan Janairu na shekara ta 2024. Fayose ya ce daga cikin kuɗin naira biliyan 4.5 ne kaɗai aka baiwa mutanen da abin ya shafa, yana mai zargin cewa ba yi amfani da sauran kuɗaɗen yadda ya dace ba. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku follow, ku like, ku share, sannan ku bayyana min labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.